Zakin Faira Sheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani lokacin da ya je Ghana. Ya kuma gargaɗi wani ɗan izala wanda yake fitowa yake yi masa rashin kunya a ilimi, inda ya ce a yanzu gashi fa ya shigo garin Ghana kuma ba sai ya tafi ba. Sannan ya fito yana maganganu, inda ya isa ya isa mai ilimi ya fito a tattauna. Sai dai fa harin Sheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya gama karatunsa ya bar garin Ghana ba fa su haɗu da wannan malami ba. Sai dai Sheikh Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani Zakin Faira ya gargaɗi malamin da cewa in dai bai fito yanzu ba, ko ya yi magana in dai ya riga ya tafi ba zai tanka masa ba, domin ya san shi ba komai bane a ilimi.
Kar ka yadda gobe mu tafi wallahi in koma Najeriya in ja zo kana magana wai wallahi tallahi ya zo kana munafiki ne, ku watsar da shi, ku watsar da shi, ba zai iya ba wallahi. In kuma ka isa ai ka gama kafirta ni, na ga ka gama mushriki dan cewa salatin fati ta fi Qur'ani, ta fi salatin Ibrahimiyya. To wanda kake cewa mushriki gashi ga kaɗe. Na Bahaushe yace Ali ya ga Ali, to yau mun ga juna, ka fito kawai, ba inda ka je ka fito. Wallahi in ka tafi ba wani ba hayaniyar ka ba abin da za wannan ko a kuran takalmi na bai kai wallahi da ka saurari ka ba. In ka isa ka fito kawai, ka fito. Eh, ya fito kawai shikenan. Insha Allah zai ga madadin Annabi da madadin Shehu Tijjani. Wallahi zai ga madadin Annabi da madadin Shehu Tijjani. To bayan wannan bari ku ci, bari ku ga ta karara. Yanzu ku ga mun ce a kawo mana yanda Shehu Tijjani ya ce salatin fati ta fi Qur'ani, sun kawo. To su kuma ga yanda Ibn Taymiyyah ya ce ga wani zikiri ya fi Qur'ani, duk ko kai ne shedan yi ka yadda. Wallahi gashi nan, bari buɗe in karanta maka yanzu ma kuwa. Na so na ɗauko majmu'ul fatawan in ya ganta ƙarara, ya ganta ƙarara ƙarara ƙarara, in ji yadda mata suke cewa wai ta shiga ta ga ɗan kaciya. Aka ce kin ga zahiri, ta ce a ƙwarai ku an abu gashi nan zahiri, mata sun ga ɗan kaciya. To shine wannan zahiri. Majmu'ul fatawa gata, idan an duba wannan majmu'ul fatawan gashi yanzu nan zan karanta masa. In ya duba, in ya ce babu, shi ma ya dawo na yadda zan shiga tafiyan wahabiya cikin sauƙi. In dai ya duba babu, wallahi ya dawo zan shiga tafiyan wahabiya cikin sauƙi. Ya duba cikin majmu'ul fatawa abin da ya shafi juz'i na 11, shafi na 399 zuwa shafi na 400. Ibnu Taymiya ya kawo asula guda huɗu. Daga cikin asulan da ya kawo, bari ku ji maganar da yake ya ɗauka, sai ya ce wa qad yakunu al-mafdul fi waqtin afdal min al-fadil. Yace zaka iya samun abin da an fifice shi, kamar salati akan salati wa manzo Allah a gundarun su da alqur'ani, ba mun ce qur'ani ya fi ba. Sai Ibnu Taymiya yace zaka iya samun al-mafdul, shine salatin da aka fifice shi ɗin nan, a wani lokaci afdal ya zama to ya fi fifiko min al-fadili akan qur'anin da ya fifice shi.